إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أما بعد، barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Darus Salam a wannan gari na Abuja don tattaunawa akan ɗaya daga cikin manya-manyan ibadu, abin da ya shafi sallah da daddare, musamman a watan Ramadan. Sallah da daddare a watan Ramadan umuman, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban, duk mutumin da ya tsayuwar Ramadana imanan, yana mai imani da Allah, wa ihtisaban, yana mai neman lada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gufira lahu ma taqaddama min zambihi, Allah subhanahu wataala zai kankare masa duka abin da ya gabata na zunubansa. Da haka watan Ramadan, kamar yadda duka muhadarori suka wuce a baya a kansa da wasu abubuwan da suke da alaka da halin magabata, duka komai da komai, watan Ramadan umuma wata ne da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi ya saukar da Qur'ani a wannan wata. Wata ne da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi ya sa azumin Ramadan shine ɗaya daga cikin abin da za a yi a wannan watan. Kuma kamar yadda muka sani, azumin watan Ramadan azumi ne da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta shi a shekara ta biyu bayan an yi hijira. Bi ma'ana bayan an shekara 15 kenan ana musulunci, sannan aka fara yin azumi. Annabi ya shekara 13 a Makka, sannan ya hijira ya dawo garin Madina. Bayan ya shekara 2 sai Allah subhanahu wata'ala ya wajabta azumi da faɗinsa da ya ce faman shahida minkum shahara falyasum. Daga yanzu duk wanda ya halarci watan Ramadana babu wani abu da zai hana shi yin azumi, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ya azumi. To dan haka watan Ramadan wata ne da shari'a ta keɓance shi da wasu abubuwa na ibada, abubuwa da suka sha bamban da ragowar ibadoji na baya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa idan watan Ramadana ya zo, subbidat, sai a rurrufe ƙofofin jahannama. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ɗaɗɗaure duka maradatu shayatin, manya-manyan shaiɗanu, a buɗe ƙofofin aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai kuma mala'iku Allah yana saukar da su, ɗaya yana cewa ya bagil khairi aqbil, ya kai mai neman alkhairi, mai son ya aikata alkhairi, zo ga lokaci yayi, wanda yake neman ya aikata sharri kuma ya matsa ya tafi, ya matsa ya tafi. Da haka wata ne da bayan Allah suke ribatarsa, sakamakon wani abu ne da ko dai a yi da kai, ko kuma a fara ba za a gama da kai ba, ko kuma ma ba za a yi da kai ba gaba ɗaya. Da haka dole sai ka ribaci irin wannan lokacin da dama da za ka samu. Hadisi ya tabbata a Sahihul Bukhari daga Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ni'matani maghbunin fihi ma kasirun minan nas. Ni'imomi guda biyu, ni'matani, ni'imomi guda biyu, maghbunin fihi ma kasirun minan nasi, da yawa daga cikin mutane ba su amfanuwa da su. Sai Annabi ya ce as-sihhatu wal farag, lafiya da dama. Lafiya da Allah subhanahu wata'ala ya baka da kuma dama da ka samu ta aikin alkhairi, ga watan Ramadan zai zo, to sai ka ribatar wannan damar. Shi yasa wasu abubuwan idan ana baka labarin abubuwan da magabata suke yi a baya da abubuwa na ibada, sai ka dinga ganin kamar wani abu ne kawai na labari ko na tatsuniya, ba zai yi ba. A'a, Allah suka bi, sai Allah subhanahu wata'ala ya yassare musu lokacin. Kai ma yau idan ka bi Allah subhanahu wata'ala, irin wancan lokacin da wa'ancan suke da shi 24 hours, da mu ma na yau namu 24 hours duk iri ɗaya ne. Babu wanda aka fi biyata nasu akan namu ko nasu akan haka, duka lokaci iri ɗaya ne. Amma su me yasa suka fi mu ribata? Yasa sai ka ga maganganun su sun fi namu alkhairi, ayyukan su sai ga sun fi namu kyau, abubuwan da za su aikata sai ga yafi namu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu ashabi. Magabata na ƙwarai waɗanda ake fara koyi da su su ne sahabban Annabi. Abdullahi ibn Abu Mas'udin yana cewa man arada an yastanna falyastanna liman qad mata. Duk wanda yake so ya koyi da wasu mutane, ka riki wasu mutane su zama abun koyinka, sai ya ce falyastanna liman qad mata, kai koyi da waɗanda suka mutu.
Sai ya ce ulaika ashabu rasulillah, wa'anda nake nufi kai koyi da su su ne sahabban annabi. Afhamu hadhi, sun fi kowa fahimtar wannan addinin. Wa aqalluhum takallufan, sun fi kowa ƙarancin dorawa kansu abin da ba addini ba sa yi, sannan suna zaune a gaban annabi. Allah subhanahu wataala ya saukar da aya ce ulaika humul mu'minuna haqqan, wa'annan da suke zaune a gaban ka su ne mu'mine da gaske. To shi yasa sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wa'annan mutanen ashabi, sai yake kan nujumu, kamar taurari ne. Duk wanda kai riko da shi zaka shirya. Naka in ana neman magabata na ƙwarai wanda za a fara koyi da su su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma waɗanda za su biyo bayan su. Shi yasa annabi sai ya keɓance wannan ƙarnin guda uku, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Imran bin Hussein da hadisin Anas ibn Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi qarni, mafiya alkhairun mutane waɗanda na zamani da su. Summa alladhina yalunahum, sai waɗanda za su zo bayan su. Summa alladhina yalunahum, sai waɗanda za su zo bayan su. Summa yajiwa aqwaman, sai kuma a waye gari wasu mutane su zo. Yasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, ɗaya daga cikin sai ga rantsuwarsa tana riga shaidarsa, wa yaminuhu shahadatuhu, rantsuwarsa ita ce shaidarsa. Da haka alkhairi yana wancan gurin. Shi yasa wasu mutane sun kawo Anas ibn Malik karar Hajjaj ibn Yusuf, sai ya ce musu isbiru, ku yi haƙuri. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, babu wata rana da za ta huce face wacce ta huce ta fi ta alkhairi. Sai ya ce sami'tuhu min nabiyikum, kuma wannan magana da na ji daga annabinku na ji. Da haka labarin magabata na ƙwarai in ana baka labarin su to so ake kai koyi da shi. Fatashabbahu, haka wani malami yake cewa, fa in lam takunu mislahu, kayi ƙoƙari ka kamanceceniya da su, ko da ba za ka zama irin su ba, to amma ka zamanto ka bi su. Kisa Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala da aka faɗi mutanen kirki, aka faɗi mutanen kirki, sai ya ce uhibbu salihina wa lastu minhum wa arju an analu bihim shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi walau kunna sawa'an fil bida'a. Yace uhibbu salihina, ina so in zauna in ji ana bani labarin mutanen kirki. Sai ya ce amma walastu minhum, ni bana cikin su, in ji Shafi'i fa. Wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi, bana son in ji ana ba da labarin mai saban Allah. Sai ya ce walau kunna sawa'an fil bida'a, ko da ni ma ina aikata irin nasa. Da Imamu Ahmad ya ji Imamu Shafi'i ya faɗi wannan, sai yake cewa a'a, tuhibbu salihina wa anta minhum, rafiqul qaumi yulhaqu bil jama'a, wa takrahu man bida'atuhu al ma'asi hamaka Allahu an tilkal bida'a. Yace masa tuhibbu salihina, kana son mutanen kirki, kuma wa anta minhum, kai magana cikin su. Saboda me? Rafiqul qaumi yulhaqu bil jama'a, wanda ya bi bayan mutane za a hada shi tare da su. Da haka wa takrahu man tijaratuhu al ma'asi, kana kyamar wanda yake saban Allah. Sai ya ce masa walau, sai ya ce hamaka Allahu an tilkal bida'a, Allah ma ya tsare ka daga saban Allah. Da haka haka magabata na ƙwarai suke, suna so su zauna su ji ana ba su labarin mutanen kirki, saboda yana ƙara maka imani. Kisa mutanen ƙwarai da suka wuce na baya, wani lokaci suka haɗa hanya su ce ta'al na tazakarul iman, zo mu ƙara wa kanmu imani, mu ɗan zauna mu faɗi wasu abubuwa da za su ɗan caja mana batirinmu, ɗala batirinmu ya ɗan yi lo, ya kamata mu ɗan ƙara caji. To in ka ji kissoshin mutanen kirki sai ya zamanto abin da zaka yana da yawa. Na so a ce haɗuwar mu tafi rana ɗaya, da yake abubuwan da na zo da su suna da yawa, amma dai malam ya ce iya yau ne. Da haka ka sani ra'aka Allahu, Allah Ubangiji ya kula da mu gaba ɗaya, ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Mutanen da suke kasalallu, mutanen da suke son bacci, mutanen da ya zamanto ba su da himma aliya, to idan suka ji ana ba da labarin ƙoƙarin mutanen kirki na baya, sai su dinga zaton wannan kamar kawai wani labari ne, kamar tatsuniya ce. A'a, su wa'yancan mutanen na baya zuciyarsu ce ta soyu ga Allah, Allah suke so, abin da yake gurin Allah suke kallo, abin da yake na shafi Allah shine target ɗinsu, sai ya zamanto maganganunsu sun fi namu alkhairi, aikinsu ya fi namu alkhairi. Qala ahadus salafi, ɗaya daga cikin mutanen kirki yake cewa wani, ma balu kalamu salafi anfa'u min kalamina, wai me yasa zancen wa'ancan mutanen na baya yafi namu? Me yasa aikin wa'ancan mutanen na baya yafi namu? Me yasa motsin wa'ancan mutanen na baya yafi namu? Ma balu kalamu salafi anfa'u min kalamina. Sai ya ce li anna salafa takallamu fillah wa takallamu lillah wa nahnu takallamna ala huquqi anfusina wa hududi anfusina, lidhalika nafa Allahu bi kalamihim wa in kana qalila wa lan yanfa'u Allahu bi kalamina walau kana kasira. Yace masa ma balu kalamu salafi anfa'u min kalamina, me yasa zancen mutanen baya yafi namu amfani? Sai ya ce kalamuna kasirun, maganinmu masu yawa, Amma wa naf'uhu qalilun, amfanin sa dan kaɗan. Wa kalamuhum qalilun, maganar su yar kaɗan, wa naf'uhu kasirun, maganar su amfanin ta mai yawa. Ma balu kalamu salafi, me yasa zancen su yafi namu? Qala, sai mutumin nan ya ce masa, da anna salafa, saboda su wa'ancan mutanen na ƙwarai, takallamu fillah, saboda Allah suke magana, wa takallamu lillah, saboda abin da ya shafi haƙƙin Allah suke magana. Wa nahnu takallamna ala huquqi anfusina, amma mu muna magana ne saboda a san mu, wa huzuzi anfusina, dan mu samu wani abu na duniya. Lidhalika nafa Allahu bi kalamihim wa in kana qalila wa lan yanfa Allahu bi kalamina walau kana kasira. Yace shi yasa sai Allah ya amfanar da zancen su komai kankantarsa, saboda dan Allah suka yi. Mu kuma sai aikin mu bai zama yayi amfani ba, saboda mu kuma ba dan Allah muke yi ba. To da dole dan adam sai ka yi wa kanka faɗa, sai ka tsaya ka kula, ka ga cewa kana so ka yi abu saboda Allah, saboda ka samu lada a gurin Allah. Sa'id ibn Musayyib rahimahullahu ta'ala yake cewa innar rajula la yusalli bil layli, idan mutum ya tashi da daddare yana sallah da azumi ko a wajen azumi, fa yaj'al Allahu fi wajhihi nuran, in gari ya waye sai ga ganin haske a fuskarsa. Yuhibbuhu alaihi kullu muslimin, duk wani musulmi in ya gani sai ga yana son sa. Me yasa? Sai ya ce fa yarahu man lam yarahu qattun, sai kaga mutum bai taba ganin sa ba, a waya kawai ya taba ganin sa, labarin sa kawai ya taba ji, sai kaga yana son sa. Da annahu, domin abin da yasa haka shine ya keɓance ya tsaya a gaban Allah, sai Allah subhanahu wataala ya sa soyayyarsa a zukatan mutane. Haka Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala yake cewa ma balul mujtahidina bil layli min ahsanin nas wujuhan. Wai me yasa idan mutum yana sallah da daddare, yana bin Allah da daddare, sai kaga ya fi mutane kwarjini, ya fi mutane kyan fuska? Sai yake cewa saboda li'annahum kalu bir Rahman, sun keɓance tsakaninsu da Allah, fa albasahum min nurihi, sai Allah ya sa musu hasken sa. Daka daga cikin hasken da zaka samu idan kana qiyamul laili shine in ka waye gari sai ga kana haske, sai ga fuskarka tana kyalkyali, mutane suna kallon kyalkyalinka saboda ni'imar da Allah subhanahu wataala ya maka. Haka sallah Sa'id tabi'ina, Sa'id bin Musayyib, Zahabi rahimahullahu ta'ala ya kawo a cikin tarjamarsa cewa ya yi sallar asuba 50 sanatan bi wudu'il isha, shekararsa 50 yana yin sallar asuba da alwalarsa ta isha. Da ni da kai fa ko kwana uku ba mu taɓa yi mana haka ba. Sa'id bin Musayyib fa shekararsa 50 Zahabi ya kawo, ya shekara wajen 95 shekara ya a duniya. Amma a cikin wannan shekarun na 95, ɗalibansa suka ce sai da ya shekara 50 yana yin sallar asuba da alwalarsa ta isha. Kuma yake cewa munzu 30 sana, tun shekara 30 wallahi ba a taɓa yin kiran sallah ina wajen masallaci ba. Kuma ya ce tun wannan shekaru 30 ɗin ba a taɓa yin sallah ba a sahun gaba nake ba. Kuma ya ce wa rajulin, mutumin da la ya'ti ila salati, baya zuwa sallah hatta yunadi, har sai an yi kiran sallah zaka zo masallaci. Sai ya ce la rajulu su, wannan wani irin mutane ne. To kaga da ya zo ya same mu me zai ci? Haka mu ba ma zuwa masallaci sai an kiran sallah. Liman lokacin da zai hau mumbari zai yi sallar juma'a, za a ga bai fi sahu biyu ne suka zo ba. To amma kuma sai mutane sai an ce ai an kusan tayarwa, za mu yana duba agogo, ai an kusa, sannan zai zo, saboda shi ba zai ji ba. Amma Sa'idu yana ce maka wallahi shekara 30 ba a taɓa kiran sallah ba a cikin masallaci ba. Shekara 50 yana yin sallar dare, sallar asuba idan ya yi ta alwalarsa sallar isha ce. Haka Sabitul Bunani rahimahullahu ta'ala yake cewa la yusammi abidan abadan abidan, ba yadda za a ce wa mutum mai bautar Allah, wannan yana bautar Allah, wa in kana fihi kullu kaslatul khairi, in kana da duk ɗabi'un alkhairi, har sai kana da hadhihi alkaslatayn, kana da wannan ɗabi'un guda biyu. Ɗabi'a ta farko sai ya ce as-salatu bil layli, sallah da daddare, was-siyamu, da azumin lafila. Mutukar baka da waɗannan abubuwan, to duk ibadarka, duk karatun Qur'aninka, to ba a ce maka mai bautar Allah har sai ka haɗa waɗannan abun guda biyu, sallah da daddare da kuma azumin lafila. Haka Dawus bin Kaisan rahimahullahu ta'ala yake cewa ala rajulin yaqumu bi ashri ayatin min al-layli, yanzu a cikin mu sai a rasa wanda zai tashi ya karanta aya 10 kawai da daddare, fa yasbihu, ya wayi gari, wa qad kataba Allahu lahu mi'ata hasanatin, ka wayi gari Allah ya rubuta maka aya, ya rubuta maka lada har guda 100. Yanzu ba za ka iya tashi cikin dare ka farka ka karanta ayoyi guda 10 ba, ba za ka iya tashi cikin dare ka wani abu da zai amfane ka ba. Shafi'i rahimahullahu ta'ala yana cewa idza haja an-nawwamu asbaltu abrati, Wa anshattu baitan wa huwa min altafu shi'ri indi, alaysa min al-khusrani anna layaliya tamurru bila ilmin wa tuhsabu min umri. Shafi'i yake cewa rahimahullahu ta'ala, idan na dawo ɗaki na kwanta, mutane duk suka kwanta, yace sai in kunna fitilar ɗaki na, sai in ga duk mutane sun kwanta abokanai na. Fa anshattu baitan, sai in raira wani baiti na waƙa, alaysa min al-khusrani, yanzu baya cikin asara, anna layaliya, kwanaki na su dinga tafiya, fa tuhsabu min umri, kuma ai mun lissafin su a shekaru na. Yace sai ya tashi, sai ya fara dagewa, ya ɗau ci abun alwala, yayi alwala, ya dawo ci gaba da sallah. Da haka yanzu ba za ka iya tashi karanta aya 10 ba kawai, aya 10 kawai ba ka iya karantawa ba. Ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da Imam Nasa'i, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama bi ashri ayati lam yukutab min al-ghafilina. Duk wanda ya sallah da daddare ya tashi ya karanta aya 10 kawai, Falaki da Nasi kawai ka karanta ka koma ka kwanta bacci, Annabi ya ce lam yuktab min al-ghafilina, ba za a rubuta ka cikin gafalallu ba a wannan ranar. Wa man qama bi mi'ati aya, duk wanda ya tashi da aya 100, shi kuma kutiba, za a rubuta shi daga cikin mutanen da suke ambatan Allah da yawa, masu ambatan Allah da yawa. Wa man qama bi alfi aya, duk wanda ya tashi ya karanta aya 1000, shi kuma Annabi ya ce kutiba minal qantara, za a rubuta cikin wanda suka samu lada malala gashin tinkiya, ba adadin lada, haka Allah subhanahu wataala zai rubuta cikin wanda suka samu. To da haka ba dole sai ka karanta aya da yawa ba. Mutanen kirki a baya sun rabu gida uku gurin abin da ya shafi sallah da daddare. Ko Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala yana cewa sallah da daddare a gurin mutanen kirki a baya da ta huce suna da wajen ɗabaka ɗabaka, part part, sun kai wajen part bakwai. Daga cikin su waɗannan mutanen kirkin ya ce kanu yahyuna laila, akwai ajin farko suna raya dare gaba ɗayansa. Wa fihim man kana yusalli subhi bi wudu'il isha, a cikin su ake samun wanda yake sallar asuba da alwalar isha. A cikin mutanen kirki da suka wuce na baya akwai ɗabaka ta biyu, kanu yaqumuna shatarul laila, suna yin sallah ne rabin dare. Su rabin dare kawai suke sallata. Daren nan kuma yana farawa daga yanzu ana yin sallar isha, dare yake farawa har zuwa asuba. To su suna yin sallah ne iya rabin dare. Wa minhum, a cikin akwai ɗan ɗabaka ta uku, su kuma wa'annan mutanen sai ce kanu yaqumuna sulsul laila, su kuma suna raba dare gida uku. Daga cikin su Abu Huraira yana yin haka. Abu Huraira da matarsa da wani kadiminsa da yake masa aiki suna raba dare gida uku, ɗaya ya tashi yayi sallah, in ya huta sai ɗayan shi ma ya tashi yayi sallah, in ya huta sai ɗayan ya tashi yayi sallah, sai lokacin sallah asuba. Haka ya raba shi da matarsa. Wa minhum, ɗabaka ta huɗu, aji na huɗu, akwai kanu ya qumuna sudusul laili aw khumsuhu, suna raba dare gida shida ko dare gida biyar, sai su ɗau wani yanki na daren sai su yi sallah a wannan daren. Sai ce ɗabaqatul kamisa, ƴan aji na biyar, kanu la yara'una taqdira, su wa'annan kawai ba su da limit, kawai suna yin sallah har su gaji kawai sai su kwanta bacci. Suna yin sallah in bacci ya rinjaye su kawai sai su kwanta. Sai ya ce sai kuma ɗabaka ta shida, ƴan aji na shida, kanu su sun kasance wa'annan yusalluna, suna sallah minan laili a dare arba'a raka'atin aw raka'atayn, raka'a huɗu ko raka'a biyu kawai suke su koma su kwanta bacci. Yace to haka mutanen kirki suka rabu a baya. Da haka kai ma ka yi ƙoƙari ka nema wa kanka aji a cikin wa'annan mutanen. Ka ji dai a cikinsu akwai wanda yake raya dare gaba ɗaya, daga ciki sai na Usman ma yana yin haka. Abu Huraira yana, sai na Usman yana yi, Sa'id bin Musayyib yana yin haka. A cikinsu akwai wanda yake rabin dare, a cikinsu akwai wanda yake raba dare uku, daga cikinsu Abu Huraira. Akwai wanda yake raba dare huɗu ko biyar, akwai kuma wanda shi kawai baya da lokaci, kawai zai ta sallah, in ya gaji kawai ya kwanta. Akwai wanda yake haka, akwai kuma wanda su kuma kawai raka'a biyu suke tashi su yi su kwanta, ko su yi raka'a huɗu su kwanta, iya abin da suke iya yi da daddare kenan. Sulaiman ibn Dardikan rahimahullahu ta'ala yake cewa innal aina idza awwadatha an-nawmu itadat, ita idanuwa idan ka batta tace kace za ta yi bacci sai ta koyi bacci. To haka kuma idza atatha sahar, in ka koya mata tsayuwar dare itadat sai ta koya. Kai ne zaka jalin zamunta, idan ka jalin zamunta sai ya zama to cewa kayi abin da ya kamata. Yazid ibn Aban ar-Raqashi rahimahullahu ta'ala yake cewa idza nimtu, in dai zan yi bacci, fastaiqastu, kuma in tashi, summa utbin nawmi, kuma in koma bacci, fala nama Allahu aini, kar Allah ya sa in ƙara yin bacci. Shi in dai ya kwanta bacci ya tashi to ba zai ƙara yin bacci ba kuma, sai dai kawai ya tashi ya ta sallah da daddare. Wannan duk me yake so ya nuna mana shine ribatan lokaci.
Shi bacci idan ya zo, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Abdullahi bin Amr bin al-As, ya ce masa inna li jasadika alayka haqqun, gangan jikinka tana da haƙƙi a kanka. Da haka ya ce masa ka dinga yin bacci zuwa wani lokaci. To da haka sai ka dan kwanta, ya ce amma mutukar zai farka ba abin da zai ƙara sawa ya bacci. Shi yasa wani malami yake cewa idan mutum yana so ya samu wani abu, ya ce yake cewa tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna as-safinata la tajri ala al-yabasi. Kana so ka samu aljanna amma baka so kai aikin aljanna. Tsayuwar dare aikin aljanna ce, karatun Qur'ani aikin aljanna ne, zama a masallaci aikin yan aljanna ne, kai sallah da daddare amma kuma baka bi hanya ba, a ina waye gaya maka? Bi qadril kaddi sai ce tuktasabul ma'ali, wa man talaba al-ula sahira al-layali, wa man rama al-ula min ghairi kaddin sai ce ada al-umru fi talabil mahali. Da haka dole bi qadril kaddi tuktasabul ma'ali wa man rama al-ula sahira al-layali, dole a rayuwarka sai ka ware wani lokaci kana sallah da daddare. Amma ba zai yi kullun kawai kai ka kwanta awa 7, awa 8, awa 10 kana bacci kuma ka ce zaka tsina kanka komai ba. Ba abin da zaka yi kanka. Dole sai ka rage awanninka, dole sai ka rage awannin da zaka dinga amfanuwa da su, saboda rayuwa lokaci ce. Hassan al-Basri yana cewa ya ibn Adam, ya kai dan Adam, inna ma anta ayyamu, kai ɗin nan ba da ganka kwanaki ne kai. Iza zahaba yawmun, da rana ɗaya ta tafi shikenan kwanakin ka sun rabu. Kisa wani malami yake cewa illa na raflahu bil ayyami naqda'uha wa kullu yawmin mada mada yudna min al ajali. Wa amal li nafsika qabla al maut mujtahidan fa inna ar-ribhu wal khusran fil amali. Yace ya kai dan Adam, duk ranar da ka ƙara kwanaki kana farin ciki, yanzu ka yi shekara 50 a duniya, yanzu ka shekara 60 a duniya, sai ya ce amma ya kamata ka sani wa kulli yawmin mada yudna min al ajali, kwanaki suna tafiya ne ajali yana ƙara matsowa. Wa amal li nafsaka qabla al maut mujtahidan, me yasa yanzu ba za ka yi kanka ka tashi da daddare wannan Ramadan din ka ribace shi ba, ka sa wa kanka wani abu sai kayi sauka kaza, sai ka karanta kaza da daddare, ka ware wani lokaci da daddare kai sallah, me yasa ba za ka yi kanka ba? Sai ce ka sani fa innamar ribhu wal khusranu fil amali, in fa an je gurin Allah a lahira, asara da samun nasara a aiki take. In baka yi aiki ba shikenan kayi asara ranar tashin alkiyama. Idan ka tashi da daddare kai zaka raba wa kanka, Ramadan ne za a yi Ramadan ɗin nan la'alla ba za a sake da kai ba. Za ka je a karatu cewa a ce wane yana yin sauka 60 duk Ramadana sai ya sauka sau 60. Ka ji wani an ce duk Ramadana sai ya yi sauka kaza, wasu sai ya yi da daddare yana sauka kaza, da rana yana sauka kaza. To kai me yasa ba za ka gwada wa kanka ba wannan karan ka ce a Ramadan ɗin nan sai ka yi sauka Qur'ani sau 3? A Ramadan ɗin nan sai ka wani a shekarun sa bai taɓa yin sauka Qur'ani ba, bai taɓa karanta daga farko har ƙarshe ba. To Imamu Shafi'i daga cikin aikinsa kullum a Ramadana duk kwana 2 sai ya yi sauka, duk awa 48 sai ya yi sauka. Kai ma in ka lissafa wa kanka za ka iya yi, duka lissafi ne abun. Idan muka ɗauki Ƙur'ani yana da shafi 600, shafi 600 Ƙur'ani yake da shi. Idan ka ce a salloli guda biyar da muke da su, muna da azahar da la'asar da magariba da isha, duk sallah za ka karanta shafi 4, takarda 2 kenan. Duk sallah azahar za ka karanta falle 4, page 1, 2, 3, 4, takarda 2 kenan. La'asar ma za ka zauna minti 10 karanta wannan shafin, to za ka yi sauka guda ɗaya a Ramadan. In ka ce kuma duk sallah za ka karanta shafi 8, shafi 8 za ka karanta takarda 4 daga farkon Ramadana zuwa ƙarshen Ramadana za ka yi sauka guda 2. Haka kuma in ka ce za ka karanta duk sallah sai ka karanta shafi 12, to har ƙarshen Ramadana za ka yi sauka guda 3. To me yasa ba za ka gwada ba? Shine gwadawa za ka yi. In ka gwada kai ma sai ka gani. In yanzu duk wanda yake da Qur'ani kusa da shi ya ɗauka zai ga shafi 600 ne Qur'ani, shafi 602 ko da 3. To in ka lissafa za ka yi shafi hurhudu, hurhudu sau 5, huɗu sau 5 nawa kenan? 20 sau 30, sai ga ta baka nawa? 600. Haka su lissafi suke yi gaskiya. Kaga wani an ce masa daga gari kaza zuwa gari kaza kilomita nawa ne, sai ya ce maka daga gari kaza zuwa gari kaza ɗani da hannu haka ko da zira'i kafa kaza ne. Su aunawa suke, kawai tafiya zai yi ta aunawa da hannunsa saboda su suke ce haka. Amma mu ba mu so mu tashi da daddare. In ka ji cewa wani ma ya tashi da daddare sai ka dinga mamaki ya aka yi kaza, da haka kai ma tashi za ka yi. Fudailu bin Iyad rahimahullahu ta'ala yake cewa qala lahu ya Husain, Husain yake ce masa yanzilillahu ta'ala kullu lailatin ila sama. Allah subhanahu wata'ala yana saukowa kowanne dare kamar yadda Annabi ya faɗa zuwa saman nan ta duniya. A wannan lokacin ba da ake sallan nan ta dare, Allah yana saukowa.
Ya ce kadhaba manidda'a mahabbati, waɗanda suka yi da'awar suna so na sun yi ƙarya, inji Allah. Me yasa? Sai ya ce fa idza janna al-laila namal ayn, in dare sai su kwanta bacci. Alaysa kullu habibin yakhlu bi habibihi, duk masoyi ba so yake haɗu da masoyinsa ba? Ha ana gani yanzu, inji Allah subhanahu wata'ala, aina ahbabi, ina masoyana. Ibn al-Jawzi ya ce rahimahullahu ta'ala, lokacin da masoya Allah suka ji wannan kirarin da Allah yake wa kansa in dare ya tsala, sai ya ce halafat ajfanuhum ala jafafin nawmi, sai rayukansu, gaggar jikinsu suka rantse in dai bacci ne da daddare to sai dai ya rinjaye su ba tare da su ba su zo su kwanta ba. Saboda Allah subhanahu wataala a lokacin yana za ka yi ta sallah, ka zauna ka yi ta istighfari. Haka ake so mutum ya zauna a wannan lokacin na dare ta sallah yana istighfari. Sabitul Bunani rahimahullahu ta'ala yana cewa kabattu nafsi, na ta jayayya da raina 20 sana, shekara 20 ina so sai na koya mata qiyamul layl, ina so in yi haka, ba ta so zan kwanta haka, wata ran na tashi haka. Yace har sai da na tilasta wa kaina, kai har sai da ya zama mun al'ada ma, kullum ma sai na tashi. To kai ma haka zaka jawo kanka, haka zaka yi wa kanka. Amma idan rai in ka sake ta za ta zai kwanta ne kai bacci, amma in ka ja ta ja haka zaka dinga yi. Ahadu salihin yake cewa yusalli hatta tatawarramat qadamahu, yana sallah da daddare da azumi da wajen azumi har kafafunsa suna kumbura. Fa yadribuha, sai ya daki kafarsa, wa yaqulu, ya ce ya ammaratun bisu, ya ke kafa da ke umarta ta da in je in kwanta bacci. Sai ya ce ma kuliqti illa lil ibadati, ba a halicce ki ba sai dan ki ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Aisha take cewa kana yaqumul layl, yana sallah da daddare hatta ta tafakkarat qadamahu, har kafafunsa suna kumbura. Fa qala lahu, sai tace masa wata ran, atukallifu hadha, kana ɗora wa kanka wannan, wa qad ghufira laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkar, kai da Allah ya yafe maka duk abin da ya wuce na laifinka da duk abin da zaka aikata a gaba. Qala, sai annabi ya ce wa Aisha, afala akuna abdan shakura, yanzu kuma ba zan zama mai gode wa Allah ba? Idan annabi sallallahu alaihi wasallam fa Allah ya ce inna fatahana laka fatahan mubina, sai ce da ya gafira Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkar, duk abin da yayi an yafe masa, in zai wasu ma an yafe masa, amma yana sallah da daddare haka fa tana kumbura. Amma da ni da kai da ba mu da garantin azahar din mu an karɓa ko la'asar din mu an karɓa, sai mutum ya kwanta ya bacci. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lalle a annabi akwai abun koyi. Shi yasa Aisha tace kana khulquhu qur'an, dabi'unsa gaba ɗaya duk abin da Allah ya ce ai. Haka Allah ya ce masa ya ayyuhal muzammil qum fa anzir ko qumul laila illa qalila nisfahu aw qus minhu qalila aw zida alayhi. Shi fa qiyamul laili akan sa wajibi ce. Yadda kake wajibi kai sai kai azhar, shi kuma annabi qiyamul laili haka Allah ya wajata masa shi kullun sai yayi, duk saboda mai koyi da shi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya ce mana wa in tudi'uhu tahtadu, in za mu masa biyayya za mu shiri, in za mu bi shi sallallahu alaihi wasallam za mu shiri. Da haka duka ayyukansa me ake so mu shine bin ayyukansa. Ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai, Imam Zahabi, yake cewa kana Abdus Salih Abdul Aziz ibn Dawud ar-Rawad rahimahullahu ta'ala yufrishu lahu al-firash li yanamu alayhi. In matarsa ta masa shimfiɗa da daddare ya zo ya kwanta ya bacci, fa kana ya da'a yadahu ala firashi, ya zo ya taba da hannunsa sai ya ji laushi, sun mai yaqulu, sai ya ce ma aliyanuki, ka shimfiɗar nan da nauyi, walakin firashul jannati alyanu minki, shimfiɗar aljanna ta fi wannan kyau. Faqama, sai ya tashi sai ya ta sallah, ba zai kwanta ba sai in idansa ne ta rinjaye shi, amma shi dai ba zai kwanta ba. To haka ya kamata mutum ya ba ka zauna kawai kai ba za ka sallah ba. Fudail ibn Iyad yake cewa daga cikin abubuwan da suke hana mu, to mu me yasa duk muna ji cewa ana sallar dare, me yasa ba mu yi, me yasa ba za mu ba, me matsalar mu? Fudail ibn Iyad yake cewa idza lam taqdir ala qiyamul layli, mutukar baka iya sallah da daddare, kai raban da kai qiyamul layli makamanta, wa siyamun nahari, baka azumin lafula, fa'alam, ka sani, annaka mahrumun mukabbalun, wallahi zunubanka ne suka daure ka, kabbalat karkade atuka, zunubanka ne suka daure ka. In dai ba za ka iya tashi da daddare kai sallah ba, ba za ka iya tashi da daddare ba, to ba abin da yake jawo ma haka face zunubai. Zunubai ne suke hana mutum ya tashi. Ma'amar ibn Rashid rahimahullahu ta'ala yake cewa sallah ila jambi Sulaiman at-Tamimi, ya ce da azumi na yi sallah a kusa da Sulaiman at-Tamimi sallar isha. Bayan an idar da sallah Yace faqama yusalli, sai ya tashi yana sallah. Faftataha, ya buɗe sallah da tabarakal ladhi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yana karantawa ina kusa da shi, yana karantawa ina kusa da shi, hatta har sai da ya je falamma ra'ahu zulfatan si'at wujuhul ladina kafaru. Yace fa ja'a yuraddiduha yuraddiduha, ya dinga maimaita ta har hattan sarafun nasu, har kowa ya fitar ga masallaci. Kai ni ma har na tafi, shine mai rufe masallaci, ya bar masallacin, shine mai kiran sallah. Yace summa ji'tu li u'adhdhina, na zo dan ne kiran sallar asuba, fa wajadtuhu qa'iman, na ƙara ganin sa yana tsaye, fi halin ladhi taraktuhu, a gurin da na bashi, wa huwa yuraddidu hadhihi al-aya, har yanzu ya kasa fice wannan aya. Kuma haka aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ya karanta aya ɗaya, in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum. Haka iya wannan ayar Aisha tace yayi ta maimaitawa tun daga dare fa har asuba ta yi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka haka wannan malamin yayi ta maimaitawa, yayi ta maimaitawa. Makhlad ibn Husayn yake cewa man tabahatu min al-layli, abokina da muke kwanciya da shi, wallahi ya ce ban taba wa buɗe wayar gari in buɗe ido na in farka da daddare ba, ya ce illa wajadtu Ibrahim bin Adham rahimahullahu ta'ala yazkurullaha wa yusalli, sai na ga Ibrahim sallah yake yi, Ibn Adham ko yana ambatan Allah. Yace sai in ji wani iri a raina, to amma sai in karanta cewa zalika fadlullahi yutihi man yasha, fadalar Allah ce, shi ba zai iya ba ya ce. Da haka shi idan ya ga wannan yayi yayi yayi, in ya farka sai ya ji wani iri a ransa, me yasa shi ba zai ba? To amma sai ya tuna zalika fadlullahi. Da haka dole sai ka yi wa kanka, sai ka ja wa kanka. Abu Hazim rahimahullahu ta'ala yake cewa laqad adraktu aqwaman, na riski wasu mutane, kanu fil ibadati ala haddin la yaqbalu ziyada, a sallar dare da ibada ta Allah wallahi suna matakin da da za a ce gobe za su mutu ba abin za su iya karawa. Daga cikin wanda suke da wannan ɗabi'ar akwai Hammadu bin Zaid bin Dirham, Hammadu bin Zaid bin Dinar. Hammadu bin Zaid ɗaya daga cikin ɗalibansa yake cewa laqad ra'aytu Hammadan, na ga Hammadu wallahi da za a ce gobe zai mutu ba abin da zai iya karawa a ibada, saboda yadda ya ƙure malejinsa, duk abin da ka gan shi bautar Allah ne, duk abin da ka gan shi cikin ambatan Allah ne, baya wani abu, sallar dare, azumi, duka abubuwan da ya shafi ayyukansa kenan. Sulaimanu Darani rahimahullahu ta'ala yake cewa rubbama aqumu kamsu layalil mutataliya, nakan yi kwana 5 ina sallah da daddare, ya ce bi ayatin wahida, da aya ɗaya kawai, uraddiduha, in dinga maimaita ta. Sallar dare kawai ya tashi. Haka ba dole sai ka iya Qur'ani daga farko har ƙarshe za ka yi sallar daddare ba. Idan daga amma ka iya zuwa nasi kai ta karantawa, idan daga alamtar kai ka iya zuwa nasi kai ta karantawa, amma ba wai ka zauna cewa kai kwata-kwata ba za ka yi ba. Ya ce wallahi nakan yi kwana 5 ina sallah da daddare, yake cewa amma aya ɗaya kawai nake karantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan staiqadha ar-rajula, idan mutum ya tashi da daddare, wastaiqadha ahluhu, ya tashi matarsa, fa salla ya raka'ataini, suka yi sallah raka'a biyu kawai, kutiba, Allah zai rubuta su cikin masu ambatan Allah da yawa. Dan Allah a cikin mu nawa ne suke tashin matan su tashi su sallah? Nawa ne a cikin mu matarka za ta tashe ka kai baka tashi ba? Wani ma matarsa in tana tashi sama asuba ma ba tashi yake ba, asuba ma shi sallar safe yake, shi bai ma san sallar asuba da asuba ake ba, shi kawai sallar safe yake, irin ta yara yake. To haka sallar asuba fa, mutanen da suke sallar dare wa'annan a tunanin ga sallar asuba za ta wuce su? Mutanen da suke wannan sallar su tsaya da daddare a tunanin ka sallah ta farilla za ta wuce su? To da haka yake cewa kana sirri sakadi rahimahullahu ta'ala idza janna al-laylu, idan dare yayi, wa qama yusalli, idan ya tashi zai yi sallah, dafa albuka, sai kuka ya zo masa, yayi ƙoƙarin karewa. Summa dafa albuka, kuka ya zo masa, yayi ƙoƙarin karewa. To haka zai ta yi hatta idza galabahu albuka, yana sallah yana kuka, yana sallah yana kuka, haka zai dinga yi. Wa qala rajulun, Zahabi yake cewa wani mutum ya zo ya sami Ibrahim bin Adham yake ce masa inni la aqdiru ala qiyamul layl, sibli dawa, sallar dare kwata kwata ba na iya yin sallar dare, na kasa yin sallah a Ramadan, a wajen Ramadana ba iya yin sallar dare. Dan Allah menene magani? Mu ɗin nan da muka kasa sallar dare, me matsalar mu? Me magani? Yake tambayar Ibrahim bin Adham ya gaya musu me magani. Faqala, sai ya ce masa la ta'asihu bin nahar, kar kai saban Allah da rana. Idan kai haka wa huwa yuqimuka baina yadayhi bil layli, Allah zai tashi ka da daddare. To matsalar mu riba muke ci, ayyukan mu duk sun lalace. In mun zauna a guri zancen mutane muke yi, To sai Allah subhanahu wataala ya ki tashin mu da daddare. Sai ya ce masa fa inna wuqufuka baina yadayhi min al-layli min a'zami sharaf. Tsayawa a gaban Allah da daddare yana daga cikin mafi girman ibada. Annabawa da bayin Allah na gari kadai Allah yake tasa. Sai ya ce wal asi la yastahiqu zalika sharafu. Mai sabon Allah bai cancanci haka ba. Sufyan as-Sauri rahimahullahu ta'ala yake cewa hurimtu qiyamul layli kamsata ashhurun bi sababin zambin aznabtuhu. Wallahi wani laifi na je na aikata sai da na yi wata 5 ina so in sallah da daddare na kasa. Idan na kwanta sai sallar sai in kasa tashi, sai asuba zai tashi. Kuma ya gano cewa wani saban Allah ya guda ɗaya shine ya riƙe shi fa. Amma mu in ba da azumi ba ma sallar daren. Ita ma ta azumin saboda ana kunna speaker ne a ko ina ya zamanto kana ta ji, in ma baka zo ba haka dai ba baccin za ka yi ba. Haka ya kamata mu kalli halin mu. Qala rajulun li Hasan al-Basri, wani mutum ya ce ya Hasan al-Basri, ya Aba Sa'idun, inni ubitu mu'afa, ina zuwa in kwanta bacci lafiya ta kalau, wa uhibbu qiyamul layli, kuma so nake da sallah da daddare. Kai bayan haka ma har in kawo ruwan alwala ta in ajiye, fa ma bali la aqum, wani matsala ba zan tashi ba. Me yasa bana tashi? Lafiya ta kalau, ba wata gajiya, ga ruwan alwalan ma na kawo, na ajiye a kusa da ni, amma bana farkawa sai asuba. Sai yake cewa Hassan al-Basri ya ce zunubuka qayyadat ka, saban Allah da kake da ranar wallahi shi yake sama da bai ka kasa tashi. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa zukira rajulun inda Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yanamu ba'da al-isha. An gaya wa Annabi ga wani mutum in ya kwanta sallar isha baya tashi sai sallar asuba. Annabi ya ce zakar rajulu bala shaytanu fi uznihi, shaytan ne masa fitsari a kunne. In ya kwanta fa sallar, in aka isha da shi, in ya kwanta bacci baya tashi yayi sallah lafila raka'a biyu, raka'a uku, shafa'i da wuturi ko ɗaya. Annabi ya ce zakar rajulu bala shaytanu fi uznihi, shaytan ne fitsari a kunnensa. Ibn Umar rahimahullahu ta'ala yake cewa awwalu ma yanqusu min al-ibada, farkon abin da za a fara nema a rasa a ibadu da mutane suke da daddare da abubuwa na ibada na rana da azumi da waye, sai ya ce at-tahajjudu bil layli, sallah da daddare ita za a fara nema a rasa. Wa rafa'u sauti fi habil qira'ati, da daga murya idan ana karatu, to wannan shi za a fara rasawa a sallah ta dare, shikenan sallar dare ta mutu. Ata al-Khurasani rahimahullahu ta'ala yake cewa innar rajulu idza qama min al-layli mujtahidan, mu a cikin mu idan mutum ya tashi ya sallah da daddare da azumi ko a wajen azumi, idan gari ya waye sai ka gan shi farhanan, yana farin ciki a rayuwarsa, ka gan shi da yalwa, zuciyarsa sakayau. Sai yake cewa amma wa idza galabathu aynahu fanama, in idan sai rinjaye shi yau ya kwanta bacci, asbaha hazinan, sai ya wayi gari ransa a bacci, munkasirul qalbi, zuciyarsa ta karye, ka annahu faqada shay'an, kai ka ce wata asara yayi babba ko wani daga cikin yayansa ya mutu. Kawai fa menene bai ba sallah ce da dare ba. Wa qad faqada a'zamul umuri lahu nafa'a, shine ya rasa abu mafi muhimmanci, sallar dare. Haka Ma'aqil ibn Habibin rahimahullahu ta'ala ya ga wasu qaumun ya'kuluna kasiran, mutane an kawo abinci kala kala, ga kala abinci ga kala kaza, sai ya ce ma nara ashabuna yuriduna an yusalli bil layl, wannan ba suna so su sallah da daddare. Ka ci abinci da yawa kuma ka tunanin zaka yi sallah da daddare, ina zaka yi sallah da daddare? Wanda mutumin kirki idan ya zo ya tarar da mutane sun shigo masallaci, ya tarar da mutane a waje za a ci abinci, sai ya ce musu idan kuka ci da yawa za ku sha ruwa da yawa, idan kuka sha ruwa da yawa kuma za ku huta da yawa, idan kuka huta da yawa za ku yi nadama da yawa. Da haka mutukar za ka ci abinci da yawa, to zai zamanto cewa ka zama irin mutanen da kasala za ta kama su. Idan kuma kasala za ta kama ka, to za ka huta da yawa. In baka yi amfani da lokacinka ba, sai ya zamanto cewa shikenan sai ka kayi asarar wannan lokacin. Ibn Aqil rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da aka yi, yake cewa inni la yahillu li an udayya sa'atan min umri, ni ɗin nan baya halatta a gare ni lalata ko da awa ɗaya na rayuwata. Yake cewa hatta idza ta'addala lisani, saboda yanzu idan nan gaba na daina magana fa ya zan yi? Wa da'ufat basri, idan harshe a ido na yayi littafi yanzu bana iya gani, na makance, ya zan yi?
Sai ya ce amaltu fikiri, sai in dinga zama ina tunani, ina tuna ayoyin Allah da abubuwan da na karanta a baya. Da haka yanzu me zai sa in ɓata wa kaina lokaci? Sai ka yi ƙoƙari ka ribaci lokacinka. In ba ka ribaci lokacinka ba, za ka yi da na sani. Ibn al-Jawzi a cikin Saidul Khatir yake cewa laqad shahadtu khalqan kasira, na halarci wasu mutane. Yanzu idan na gaya mana za mu ga mu ma duk mun san irin wannan mutanen, kowa sai wani ya zo masa a ransa. Yace la ya'rifuna ma'anal haya, wala ba san me ma'anar rayuwa ba. Su wayannan mutanen, ya ce faminhum, daga cikin su, man aghnahu Allahu anil kasbi bi kasrati malihi, akwai wanda Allah ya wadatar da shi ko baya neman kuɗi ba zai talauce ba. Kuɗi dai ba kuɗi ne suke sa a je kasuwa ba, to ko baya neman kuɗi ba zai talauce ba, Allah ya wadatar da shi. Amma fa huwa yaqudu fi suqi, duk da haka sai gashi kullum sai ya je kasuwa. Aksaru naharihi, tun safe in ya je ƙarfe 8 ko ƙarfe 10 ba zai dawo ba sai magariba fa. Ko fa bai je ba za a yi abin da za a yi a kasuwa. Sai ya ce yanzuru ilan nasi, kuma a shagon fa ba shi yake siyar da siyarwa ba, shi kawai zama yake yana kallon mutane. Wa kam tamurru bihi min al-afat wal munkar, wasu abubuwan ma su wuce na saban Allah kuma yana gani da idansa. Wa minhum man yakhlu, kai a cikin su akwai wanda kawai zama yake da wayarsa yanzu kenan a zamanin mu, ya ce yal abu shataranji, kawai sai dai ya dinga yin ludo, ba fa shi yake siyarwa ba a shagon, in ma bai zo ba shagon zai tafi. Sai yake cewa wa minhum, kai daga cikin su akwai man yaqda'u zaman, wanda yake lalata rayuwarsa gaba ɗaya a kasuwan nan da kasratul hadisi an salatin, kawai shi zancen shugabanni, zancen su Tinubu kawai zai dinga yi. Wal gala'a war ruks, abu yayi tsada abu ya faɗi, iya zancen da yake kenan a kasuwa. Ila gairi zalika, sai ce fa alimtu, sai na fahimci anna Allah ta'ala lam yudalli'uhu ala sharafil umur, wannan Allah bai sanar da shi, bai kinsa masa ya san ma'anar rayuwa ba. Dukan ma'anar Allah kowa sai ya zo, wani sai ya zo maka ranka. Kaga Allah dai ya wadatar da shi in dai neman kuɗi ne, amma kuma har yanzu sai ya je. To wannan Ibn al-Jawzi ya ce bai san ma'anar rayuwa ba. Wa ma'arifatu qadri awqatil afiya, bai san muhimmancin lafiya da Allah ya bashi ba. Illa man waffaqahu Allah, ya ce shi yasa sai na fahimci ba wanda Allah yake bashi ya fahimci rayuwa, ya san muhimmancin lokacinsa, sai wanda Allah ya dakatar da shi. Haka magana ya faɗa mai kyau. Wani malami yake cewa wal waqtu anfasu ma unita bi hifzihi, lokaci shine yafi cancanta ka kiyaye saboda sallolinka da zaka da daddare, saboda bin Allah da zaka yi. Sai ya ce amma wa ra'ahu ashalu ma alayka yudi'u, amma na ga ba abin da yafi sauƙi kafi saurin lalata kamar lokacinka. Baka da target, baka da lissafin lokacinka, baka da lissafin lokacin da zaka yi sallah da daddare dan Allah. Baka lissafa lokacinka, yanzu kaza zan yi da kaza in yi kaza, to ta yaya zaka iya yin sallah da daddare? Wa'annan labarin na mutane da kake ji kawai sai dai a huce, amma kai dai ba za ka amfani da komai ba. Da haka dole sai ya zamanto cewa kana kallon me za ka yi a guri kaza, in ka zauna me za ka yi. Mis'ar ibn Kidam rahimahullahu ta'ala yake kwadaitar da mutane akan su sashi su yi sallah da daddare. Da ya tashi sai ya ce musu wajadtul ju'a yatruduhu ar-ragifu, kai tuntuni ne na gano yunwa in ka ci gurasa ɗaya ta wadatar. Sai ya ce wa mil'ul kaffi min ma'il furati, ruwa ko idan ka sha kofi ɗaya ya wadatar. To me yasa zan bata kaina lokaci? Sai ya ce wa qillat ta'ami, ƙarancin cin abinci aunul lil musalli, yana taimaka mutum ya sallah da daddare. Sai ya ce wa kasru ta'ami aunul lis sabati, yawan cin abinci yana sa kai bacci ka kasa tashi da daddare. Daga cikin tarjamar Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, sau ɗaya yake cin abinci a rana. Imam Nawawi sau ɗaya yake cin abinci a rana, sau ɗaya yake shan ruwa, sai kuma da asuba sai ya ƙara sha. In kawai kullum azumi yake yi. Kun san daga cikin malamai akwai wanda suka ce ya halatta yin azumi kullum kullum in ka cire kwanakin idi, to baka cikin wayanda annabi ya ce sun yi siyamu dahari, azumi kullum kullum. Shine duk ranakun da annabi ya ce kar azumi ka cire su, in dai ka cire su shikenan. To duk ragowar haka yake yi. Saboda me? Saboda lokaci. Wannan himmar da yake da ita, me ta ribatan masa da shi? Lokacinsa ya amfana. A nan a cikin mu wannan nau'in gaba ɗaya shekara 45 ya yi a duniya, amma abubuwan da ya bari saboda bin Allah da ya yi, abubuwan da ya bari kowa za a ambace shi a ce Allah ya ji kansa ya gafarta, saboda me? Ya yi amfani da lokacinsa. Ya yi amfani da lokacinsa, ya tashi da daddare ya yi wani abu. Amma kai kullum bacci kake, to ta yaya za ka yi wani abu?
Kana Abdus Salih Ali ibn Bukair rahimahullahu ta'ala yake cewa, Fudailu bin Iyad yake cewa adaraktu aqwaman, natar da wasu mutane, yastahyuna min Allah min sawadi hadha al-layl min tul al-haja'a, kunyar Allah suke ji, Allah ya gansu da daddare suna bacci, su kwanta tun ƙarfe 10 na dare ba su tashi ba sai sallah asuba. Yace wallahi na rasu mutane kunyar Allah suke ji haka, sai dai su kwanta suna dan kwanciya, mutum yana dan farkawa, ya ce sai ya tashi ya ce ha laisa hadha laki, wannan ba lokacin ki ba ne, tashi ki tashi ki sallah. Hisham ad-Dastuwai rahimahullahu ta'ala yake cewa inna lillahi ibadun, ni na san wasu mutane daga cikin bayan Allah, yadfa'una an-nawma, wallahi ba sa su kwanta bacci, sai dai in idan su ya rinjaye su da daddare, makafata an yamutu fil manamihim, saboda gudun kar su mutu suna bacci. Kawai su ibada suke so su, ibadar Allah kawai suke so su, ba sa so su mutu suna bacci. Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala yake cewa afdalul a'mali ma karahat ma ukrihat ilayhi an-nafs. Aiki mafi kyau da za ka yi da daddare shine abin da zuciyarka ba ta so, ita ce sallah da daddare. To sai ka tilasta zuciyarka. Sai sallar nan fa da dare ba fa dole sai ka yi a tsaye ba, za ka yi a zaune ba. Sallar lafila za ka yi a zaune ta dare, to me yasa amma a zaunen ma ba za ka yi ba? Dukkan mu nan kowa ya san kansa, balil insanu ala nafsihi basira. Kowa ya san kansa. Allah ya ce walau alqama azira, duk uzurin da zaka faɗa ka ce ai abu kaza ne, wahala nake sha a kasuwa, ai kai ka san da zaka sata abinka. A gurin aiki kaza nake, kai ka san yadda in lokacin ka yi ba za a jira ka ba, tafiya za ka yi. To me yasa ba za ka yi kanka wani abu tun yanzu? Abu Ishaq as-Sabi'i rahimahullahu ta'ala ya ce ya ma'ashar shabab, in ya zo ya tarar da matasa a gabansa sai ya ce musu jaddu wa jtahidu, ku dage da sallah da daddare. Yace wa badiru quwwatikum, ku ribaci tun samartakarku, wa gatanimu shababatukum, ku nisanci zamaninku, qabla an ta'jizu, gabanin ku zama tsofaffi. Yace fa innahu, ya ce wallahi a baya qad marrat alayya laylatun, ba zan iya kididdige ranaku waɗanda suka zo suka wuce da daddare ban karanta aya 1000 ba, lam aqra fiha bi alfi aya. Duk dare ya ce shi ba ma zai iya lissafa irin 'yan kwanakin 'yan kaɗan ne waɗanda aka wayi gari da daddare bai karanta aya 1000 ba, kuma Qur'ani aya 6,200 da wani abu. Amma in dai dare yayi sai ya karanta aya 1000 a sallar dare. Amma yanzu ya ce ya tsufa baya iyawa. Shi sa yake ba mu shawara, me zai hana mu ribaci wannan lokacin da muke ciki yanzu? Me zai hana da ni da kai mu ribaci wannan lokacin sallar nan da daddare mu koya wa kan mutum yanzu, saboda nan gaba ba za mu iya ba. Nan gaba in shekaru suka cimma sai dai wani ya baka labari, kai dai ba za ka iya yi ba. To me yasa? To Allah subhanahu wataala sai da manto cewa yana da fansho da yake ba mutane da gratuity. In ka saba wa kanka kana aiki na alkhairi, lokacin da ka kasa to Allah sai ci gaba kuma da baka lada. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwadaitar da mu akan cewa mutum ya koya wa kansa aikin alkhairi. Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa Annabi ya ce man ahabba, ko ya ce man istada aminkum an yakuna lahu kab'atun falyaf'al. Duk wanda ya sami iko a cikin sa ya dinga yin sallah da daddare ba tare da kowa ya sani ba, lalle ya sawa kansa haka. Saboda sallah da daddare tana nuna dan Allah kake, saboda ba wanda yake ganin ka in ba Allah ba, ba wanda yake ganin ka a wannan lokacin, to yana nuna dan Allah kake yi. Daga ka dan samu wani iko, Annabi ya ce man istada aminkum an yakuna lahu kaba'a, ka dan samu wani lokaci sai ya ce to kai aikin alkhairi, saboda wanne yana nuna dan Allah kai. Amma in ba kai ba to lokacin zai zo ya tafi kuma ka zo kai nadama ran tashin alkiyama. Dan haka yake cewa rahimahullahu ta'ala, Abdul Wahid ibn Yazid rahimahullahu ta'ala ya qulu li ahlihi fi kulli layla, in dare sai ya ce wa matarsa ya ahlad dari intabihu, ya ku yan gida ku tashi, kowa ya tashi. Ay min naumikum fama hazihi, yana nufin wannan duniyar darun naumu ba gidan bacci ba ne. Sai ya ce wa qaribun an ya'kulu haddudu, kwanan nan kaɗan duniyar nan da ka ganta akan neman duniya da waye, to kwanan nan kaɗan tsutsotsi za su cinye ka. Kisa Imam Abu Ishaq al-Ilbiri rahimahullahu ta'ala yake cewa walaysa yadurruka al-iqtaru shay'an idza ma anta rabbaka qad arabta, famadha indahu laka min jamilin idza bi fina'i da'atuhu anakta. Yace maka walaysa yadurruka al-iqtaru, kunci na rayuwa in dai kana da abin da zaka ci, ragowar kuncin rayuwa da waye, laysa yadurruka, ba zai amfanar da, ba zai cutar da kai ba, idan ma anta rabbaka qad arabta, in dai ka san Allah. In dai ka san Allah, wa'annan duk ba su da kai ba. Fama za indahu, abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar maka Idza bi fina'i da'atihi anakta, in ya zamanto cewa ka kaskantar da kanka a gaban Allah. Yace maka wanadi lahu idza sajadta lahu tirafan, in dare yayi ka tashi kai sallah, ka dinga gaya wa Allah bima na dahu Zunnun ibn Matta, irin abin da Zunnun ibn Matta ya kira shi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. In dare yayi tashi kira Allah, gaya wa Allah bukatunka, gaya wa Allah, yi sallah da daddare. Yace in dai kana wannan kunci na rayuwa da talauci, kar ka damu ba, dan wani lokaci ne zai wuce. Karka damu, mutukar kana sallah da daddare, kana ganawa da Allah da daddare, dan ka shiga kunci na rayuwa dan wani lokaci ne, dan wani abu ne na lokaci, kana gamawa in ka je Allah subhanahu wataala abin da ya tanadar maka yana da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mutumin da ya tashi da daddare sallah ya tafi masallaci, yake cewa bashirul mashina, ayi bishara ga waɗanda suke fitowa da gidansu sun gama sallar dare za su tafi masallaci sallar asuba, ayi musu bishara bi nurin tamun, nurin tamun, nurin tamun, haske cikakke ranar tashin alƙiyama Allah zai sa musu masu sallar dare. Da haka Muhammad ibn Yusuf yake cewa kana Sufyan as-Sauri yuqimanu min al-layli wa yaqulu, yana tashi cikin dare ya ce mana qumu shabab, ku tashi matasa, sallu ma dimtum shababu, ku yi sallah mutukar kuna da ran, kuna da ƙarfin ku, to ku yi sallar nan ta dare da ake. Wannan sallar ta Ramadan kan ku zauna ku ce ba za ku yi ba, ya ce saboda lokaci ne, idan lam tusallu al-yawma fa mata, in ba ku yi sallah ba yaushe za ku yi? In wannan Ramadan din ya zo ba kai ba, kana nufin sai shekara mai zuwa za ka yi? Kana da garantin shekara mai zuwa za ta zo kana nan? To me yasa wannan shekarar ba za a yi da kai ba? Me yasa wannan shekarar ba za ka sa wa kanka ka dage ka ce lallai wannan shekarar sai an yi guda 25 da kai ba? Sallar nan da dare da ake sai an yi kaza da kai, in da ba ka iya yi bai kai uku ba ko huɗu, me yasa ba za ka ƙara wa kanka ba? Dakalat ihdan nisa, ɗaya daga cikin mata ta zo gurin matar Abu Amr al-Auza'i rahimahullahu ta'ala. Fara'at tilkal mar'a, sai wannan mata da ta kawo ziyara sai ta ga da dumarsa ta jike. Sai take cewa matarsa, wai haki kai canki, a ra'aki na ina ganin ki ga filti an ba'ad sibyan, kamar kin kau da kai baki kula ba, wasu daga cikin yara har sun hatta balu, har sun yi fitsari a daddumar da malam yake sallah. Sai ta ce mata, wai haki hadha yusbihu kulli layla, wannan abin da ke gani ba fitsari ba ne, kullun haka yake yi. Min asr dumu'i shek min sujudi, kuka yake yi in yi sujjada har daddumar sai ta jike. Ba kullun haka yake yi in dai kwanta sallah. Ibrahim bin Shammas yake cewa kuntu ara Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala tun yana yaro wallahi ya ce nake ganin sa a masallaci yuhyilil layla wa huwa gulamun, yana raya dare tun yana ƙarami. Tun yana ƙarami ya saba wa kansa. Ahmad ibn Hanbal yake tashi a yi sallah da shi a masallaci kuma ya yi sallar dare, ya ce tun yana ƙarami nake ganin sa. Abu Muslim al-Khawlani rahimahullahu ta'ala yake cewa yusalli min al-layli fa idza asabahu al-futuru aw kasal qala li nafsihi, yana sallah da daddare in ya gaji ko kasala ta kama shi sai ya ce a yazunnu ashabu Muhammadin, yanzu sahabban annabi za su guje mu, za su guje, za su mana tsere, iya su za su zauna a gaban annabi, wallahi la uzahimuhum alaihi, ya ce wallahi ne ma sai na yi turereniya da su a gaban annabi, sai na yi aikin da zan shiga cikin sahunsu. Hatta ya alamu, har sahabbai su san cewa tabbas sun bar wasu mazaje mutanen kirki a bayansu, amma shi ba zai kwanta ya bacci bai ci. Ahadu salihin fil manami, an yayi mafarki ya ce ya ga wasu kaimomi an jera su a aljanna, kawai irin ya mafarki kamar an tashi alkiyama. Sai ya ce fasa'ala liman hadhihi alqiyam, ya tambaya wannan kaimomin nawaye? Kila sai aka ce masa hadhihi alqiyamul mujtahidin bil qur'an, wanda suke karanta qur'ani da daddare ne su sallar dare. Iya su kadai Allah ya tanadar wannan gurin. Wanda baya sallah da daddare baya qiyamul layli Allah bai bashi ba. Shaddad bin Aus rahimahullahu ta'ala yana cewa Abu Yazid al-Ma'ani yake kana Sufyan as-Sauri idza asbaha, in gari ya waye, madda rijlaihi ila al-ha'id, sai dan kishingida sai ya sa kafafuwansa a sama haka. Saboda me? Wa arsala ila al-ardi ra'suhu, akan ƙasa, kafafuwansa suna sama. Sai yake ce abin da yasa yake haka, kai yarji uddamu ila makanihi min qiyamul layli, saboda jini ya ƙara gudana a kafarsa saboda tsayuwar da ya da daddare. Shaddad bin Aus yake cewa idan dakala, idan dare yayi sosai, matarsa ta yi masa shimfiɗa, sai ya tashi ya ƙudu ya ce Allahumma innan nara, Allah in na tuna wuta, Kad zahabat annin nawm, sai in kasa bacci. In kana tuna jahannama, walau kunta alhadida biha lazubta. Alberi ya ce wallahi ko ƙarfe ne kan aka saka a jahannama ta Allah sai ka ƙone. Yace in ya tuna jahannama sai ya kasa tashi, sai ya kasa bacci gaba ɗaya, kawai sai ya zabura sai dai ya sallah da daddare. Haka Amir ibn Abdullah ibn Qais rahimahullahu ta'ala idza qama min al-layl yusalli yaqulu abat aynaya an tazuqu ta'aman nawm, idona ba zai ji daɗin bacci ba wallahi mutukar zan dinga tuna mutuwa, sai ya tashi kawai ta sallah. Fudailu bin Iyad rahimahullahu ta'ala yana cewa inni la astaqbilu al-laila min awwalihi, nakan fara sallah bayan sallar isha da shafa'i da wutri, in naje sai in dawo sai in zauna in ta sallah. Yace kai lokacin fa asbaha, idan asuba tai wa ma qadaitu nahabati, sai in ji har yanzu ban gama yin sallar da nake so ne ba, har yanzu da mararin sallar, saboda ya riga ya saba wa kansa. Akwai Abdus Salih Abu Sha'asa. Abu Sha'asa Zahabi ya ce lamma hadaratul wafatu, lokacin da mutuwa ta zo masa, baka sai ya fashe da kuka. Faqila lahu ma yubki ka, aka ce kai ko me yasa ka kuka? Cewa inni lam ashtafi min qiyamul layli, ya ce saboda zan daina qiyamul layli, shi kai abin da sa shi kuka kenan. Mutuwa ce ta zo masa, fa baka, ya fashe da kuka. Me yasa ya fashe da kuka? Yake cewa saboda zan daina qiyamul layli. Fudayl bin Iyad rahimahullahu ta'ala yake cewa min akhlaqil anbiya, shi yasa daga cikin ɗabi'u mutanen kirki da annabawa da salihan bayi, sai yake cewa ɗabi'u guda uku: alhilmu haƙuri, wal inabatu da komawa zuwa ga Allah, sai ya ce wa hazzun min qiyamil layli, da wani rabo daga cikin tsayuwar dare, da wani abu daga cikin sallah ta dare. Sabitul Bunani rahimahullahu ta'ala yake cewa idan ya tashi yana sallah hatta ya ta'abu, har sai ya gaji, fa idza ta'iba salla wa huwa jalisun, sai ya koma sai ya sallah a zaune. In ya gaji a tsayin sai ya koma ya zauna. Suri ibn Saqti rahimahullahu ta'ala yake cewa ra'aitu, na ga ba'du salihin, wasu mutanen kirki, yakifu ala ba'd shabab, yana tsayawa a ƙofar da matasa, gurin cin abincin matasa, sai ya ce musu la ta'kulu kasira, kar ka ci abinci da yawa, ko kar ku ci abinci da yawa, fatashrabu kasira, za ku sha ruwa da yawa, fatanamu kasira, in ku kai haka za ku yi bacci mai yawa, sai ce fataksuru kasiran, kuma za ku yi asara ba karama ba. Hassan ibn Sabbah rahimahullahu ta'ala yake cewa inni astahayi min Allah ta'ala an anamu takallufan, ya ce ni ina jin kunyar Allah in kwanta takallufan, wai ni ne nake jiran bacci ya zo, kamar yadda mu muke yi. Kai za ka je ka kwanta wai sai wai bacci ne ma zai zo ya same ka. Yace shi kunya yake ji Allah ya ga yayi haka. Sai ya ce hatta yakuna an-nawmu huwa alladhi yusayyiru anni, sai dai in bacci shine zai rinjaye ni, amma ni dai ba zan je in kwanta wai ina jiran bacci ba. Fa idza namat, in dai zan yi irin wannan baccin ni in jira bacci ya zo, in Allah ya ba zan ido na ba zai ƙara yin bacci ba. Sulaimanu Tamimi rahimahullahu ta'ala huwa wa ibnuhu, da shi da ɗansa, ya duranil masajid alhayy, suna zagayawa masallatan unguwarsu. Yau su sallah a wannan masallacin, gobe su sallah a wannan masallacin, haka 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 suke yi. Da haka ya akal karim, kar ka ɗauka cewa ita sallar nan ta dare ba za ka iya ba. Ka dai tuna hadisin da muka fara magana a kansa, shine cewa sallar nan ta dare fa ko da aya 10 ka tashi ka karanta a ranar, Allah ba zai rubuta ka cikin gafalallu ba. In ka tashi ka karanta aya 100, za a rubuta ka cikin mutanen da ƙanitina, masu ambatan Allah. In ka karanta aya 1000, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rubuta ka cikin waɗanda Allah subhanahu wataala zai ba wa lada malala gashin tunkiya ba lissafi. Tsayuwar dare, daga cikin muhimmancin sallar dare ta kasance annallaha madaha ahluhu, Allah ya yabi masu sallar dare. Iya wannan kadai ya ishe ka ka fahimci sallar dare tana da muhimmanci. Allah ya yabi masu sallar dare, kai me yasa baka so a yabe ka? Annahu, ita sallar dare, min alamatul muttaqina, alama ce ta masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah ne kadai suke sallah da daddare. Mutanen da ba sa tsoron Allah ba sa yin sallah da daddare. Ka ji dai da kanka cewa sallar dare abin da yake hana mutum ya tashi ya yi ta da Ramadan, a wajen Ramadan, shine zunubai. Annahu min sifati ibadur Rahman, sallar dare tana daga cikin sifofin bayin Allah na gari da Allah ya yabi wa ibadur Rahman, da Allah ya yabe su, daga ciki Allah sai ya yabe su cewa suna yin sallah da daddare, bayin Allah na gari. Daga ciki annahu min asbabi dukhulil janna, sallar dare tana daga cikin sababan shiga aljanna.
Sallar dare tana yi wa mutum sababin da za ta kai shi aljanna. Daga cikin falala ta sallar dare, annahu sababun lil najati min al fitan, tana tsayar da mutum duk fitin da ta taso, za ga kai ba ka fada cikin tawa. Duk wata fitina da ta taso a kasuwa, duk wata fitina da ta taso a ofis ɗinku, duk wata fitina da ta taso a ma'aikatar ku, in dai kana sallah da daddare, to wallahi Allah sai ya tsayar da kai, kai ba za ka fada cikin wannan fitinan ba. Daga cikin fa'ida ta sallah da daddare, annahu sharafun lil mu'minina, ɗaukaka ce ta mutanen da suke mu'minai. Mutanen da suke mu'minai su kaɗai suke iya tashi da daddare su yi sallah. Mutanen da ba mu'minai ba ba sa iya tashi, musulmai ne su, amma mu'minai sai wanda suke tashi da daddare su yi sallah. Daga cikin fa'ida da sallar dare, annahu da'abu salihin, ɗabi'a ce mata mutanen kirki. Duk wani mutumin kirki zaka ji a baya ba za a taɓa cima wani mutumin kirki ba ne face sai na sallah da daddare. Daga cikin fa'ida ta sallah da daddare, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wasafa qa'imul laili bi ni'mar rajul. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yabo mai sallar dare, madalla da mai sallar dare. Hafsa matar annabi sallallahu alaihi wa sallama ta zo take bashi labarin kananta, sai annabi ya ce mata ni'imar rajulu Abdullahi, madalla da Abdullahi da yana sallah da daddare. Tun daga ranar da aka faɗa masa haka, ya ce wallahi bai ƙara kwanciya bai sallar dare ba har ranar da ya mutu. Kuma ya ƙara shekaru bayan annabi wajen shekara 40 ya ƙara yi a duniya. Sannan daga cikin fa'ida ta sallar dare, annahu yudriku bihi waqtun nuzulil ilahi, sallar dare tana sa ka riski lokacin da Allah yake saukowa. Annahu min asbabil maghfirati war rahma, sallar dare sababi ne da yake sa Allah ya yafe ma, ya yi maka gafara, saboda a lokacin kana tsaye kana roƙon Allah, Allah kuma yana saukowa ya ce hal min gafirin, akwai wanda yake neman, hal mustaghfirun, akwai mai neman gafara, hal min sa'ilin, akwai mai wanda zai roƙa a bashi. Shi sa Allah subhanahu wataala ya bi mutanen kirki. Daga cikin sababin mutanen kirki, Allah subhanahu wataala sai ce kanu qalilan minal laili ma yahja'un, kadan a dare suke bacci mutanen kirki. Wa bil asharuhum yastaghfiruna, in asuba ta kusa sun gama sallar zama suke su tankwashe kafa su ta istighfari. Saboda in asuba ta kusa ƙarfe 4 ta haka, ƙarfe 4:30, to a lokacin kuma ba sallah ake so ai ba, so ake a zauna ai ta istighfari a wannan lokacin, shine aikin da Allah yake buƙata kai. Annahu min mazinna ijabati da'awa, sallar dare guri ne da Allah subhanahu wataala yake amsa addu'a. Guri lokaci ne da Allah subhanahu wataala yake amsa addu'a. Duk wanda zaka ga, ba zaka taba ganin mutum ya samu nasara a rayuwarsa ba ko a harkar mecece sai yana tashi da daddare. Duk wanda kaga ya ci riba a rayuwarsa, ko me yake yi, kai ko bal yake, sai kaga yana tashi da daddare. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wataala a wannan lokacin duk abin da aka roke shi yana bayarwa. Duk abin da ka roki Allah, Allah subhanahu wataala zai baka. Sannan wa min daga cikin fa'idar sallar dare, annahu sababun nishadi wa tibun nafsi, yana sa wa mutum nishadi da kuma zuciyarsa ya tashi da farin ciki. Sai ka tashi kaga kana da farin ciki, amma in ka tashi ba kai sallar dare sai ka tashi da kasala da wani iri, ka ji wani iri ba daɗi. Amma in kai sallar dare duk ranar ka gwada ka gani, wallahi duk ranar da kai sallah da daddare, in bayan sallar asuba za ka ji ka da nishaɗin ka da ƙarfin ka kake tashi. Sannan annahu ita sallar dare darudul liddu'a indal jasad, tana kare liddawa, tana kare cututtukan da suke gangan jikin mutum. Sallah da daddare tana sa Allah ya cire maka wasu cututtuka da suke jikinka. Sannan daga ciki annahu ita sallar dare munhatun anil ithmi, tana hana dan adam aikata sabon Allah. Yawan sallar dare yana sa dan adam ya kauce wa aikata manya-manyan laifuka na sabon Allah. Da haka lallai idan mutum yana so ya zamanto cewa ya shiga cikin bayin Allah, to dole ya zamanto cewa yana sallah da daddare. Shi yasa Hassan al-Basri rahimahullahu ta'ala yake cewa lam ajidu shay'an min al-ibadati ashaddu, ban taba ganin wani abu a ibada da yafi tsanani ba kamar sallah da daddare. Wahala in ba kai wa kanka faɗa ba, ba za ka iya ba, in ji Hassan al-Basri. Da haka dole sai ka dage, ka san ya ya kamata kai, sai ka dage ka yi wa kanka faɗa, ka yi ya kamata. Sa'ibu bin Yazid yake cewa na zo na tarar da Muawiya, Muawiya yake ba mu labari yake cewa Sayyidina Umar la yanamu min al-layli, da daddare baya bacci, da daddare baya bacci. Fa qultu lahu, sai nace masa me yasa baka bacci da daddare? Sai Sayyidina Umar yake cewa ya Muawiya, idan nimtu bin nahari, idan na yi bacci da rana, ya ce dayya'atu ra'iyya, waɗanda Allah ya bani kula da su sai zamanto na bar kiwon da Allah ya bani.
Wa idza nimtu bil laili, in kuma na kwanta bacci da daddare, dayya'atu nafsi, ni kuma shikenan na wulaƙanta kaina. Fa kaifa bin nawmi baina hadaini ya Muawiya? In haka ne yaushe zan yi bacci? In dai za ka yi bacci da rana, ƴaƴanka da matanka sai ka wulaƙanta, sai sun koma bara. In kuma kai za ka dinga bacci da daddare, bayan ka je ka nemo kuɗi da rana za ka yi bacci da daddare, to kai kuma me alaƙa ka da Allah? Shine abin da Umar yake so ya mana bayani fa. Dan haka mutukar za ka dinga bacci da daddare amma da rana ka tafi kasuwa, to kawai ƴaƴanka da matanka kake ginawa, amma kai kanka ka manta kanka. Shine abin da yake ce masa, idan nimtu bin nahari, in zan yi bacci da rana, dayya'atu ra'iya, wa'anda Allah ya ban kula da su zan wulaƙanta su. Wa idza nimtu bil layli, in ko zan yi bacci da daddare, sai ya ce shikenan ni kuma dayya'atu nafsi, na wulaƙanta kaina. Fa kaifa bin nawmi baina hadaini ya Muawiya? In haka ne yaushe zan yi bacci ya Muawiya? Malik yake cewa, Ibn Abdullahi ibn Abi Bakar yake cewa, samitu abi yaqulu kunna nansarifu fi ramadana min qiyami fa yasta'jilu al-khadamu bit ta'ami. Yace da yawa mukan idar da sallah da daddare da azumi, sai dai kaga muna gaggawa, mu dinga gaggawa gurin cin abinci saboda dulin dare da muke kasancewa. Sayyidina Usman ko Abi Usman an-Nahdi yake cewa kana Umar ya umarci masu karatu a sallah da daddare a Ramadan mutane guda uku. Akwai wanda yake farawa, in ya gaji sai a sa na biyu, in ya gaji sai a sa na uku, in ya gaji sai a sa na uku, na huɗu. Yace to haka muke yin sallah da daddare. Sa'ib bin Yazid rahimahullahu ta'ala yake cewa amara Umar bin Khattabi Ubay bin Ka'ab, Ubay da Tamim bin Aus dari yasa su dinga yi wa mutane sallah da daddare, suna yi musu sallah, suna karanta musu Qur'ani. Nafi yake cewa Abdullahi Ibn Umar sami'tu abi Mulaika yaqulu, ya ce na ji Abi Mulaika yana cewa kuntu aqumu bin nasi fi shahr ramadana, a watan Ramadan nakan karanta wa mutane a raka'a ɗaya in karanta musu alhamdulillahi fatirus samawat, ya ce da wani hawa da makamantansa, wa ma yablughuni anna ahadin yastaqilla zalika, kuma ban taba jin labarin wani yana cewa wai an yi kaɗan ba, ko ana yana cewa ana daɗewa kai. Dukkansu sun yadda wannan suratul Fatir a minti 20 za a karanta ta, amma duk raka'a ɗaya suna yin minti 20. Yace kuma wani bai taɓa jin labari wani ya ce dan me za a yi haka ba. Abdussamad yake cewa haddasana Ash'ab qala, yake cewa kana Abu Raja'a yaktimu bina fi qiyami ramadana li kulli ashari ayyamin. Yace Abu Sha'asa yana yi mana sauka duk kwana 10 sai mun yi sauka a sallar dare a Ramadan, duk kwana 10 sai sun yi sauka. Yazidu ibn Hafs daga Sa'ib ibn Yazid kala yake cewa kanu yaqumuna ala ahadi Umar bin Khattab fi shahr Ramadana bi 20 raka'a, suna yin raka'a 20 a Ramadan a lokacin sai na Umar saboda su ja Qur'ani su karanta da yawa. To da haka haka ya kamata mutum ya zama. Imran bin Hudayz kala yake cewa kana Abu Mijlas yaqumu bil hayy fi Ramadana yaktumu fi kulli sab'in, akhrajahu Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba ya fitar da hadisi yake cewa Abu Mijlis duk kwana 7 shi kuma yake mutane katama ta Qur'ani a masallaci, duk kwana 7 sai sun yi sauka. To kaga izu izu nawa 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 suke yi kullun, sai sun izu nawa, saboda lokaci ne, in baka ribaci lokacin ba to za a wayi gari lokacin ya tafi kuma ba tare da kai kayi wa kanka komai ba, kuma ƙarshe sai dai kayi nadama, shikenan lokacin ba zai dawo ba. Da haka ɗan adam dole sai ya ribaci lokacinsa, sai ka sa wa kanka, kayi wa kanka lissafi cewa me ya kamata, sauka nawa nake so na yi, sau nawa nake so na yi sauka, sau nawa ya kamata na yi sallah, sallar nan raka'a nawa nake so na yi, duk sai ka zauna ka lissafa wa kanka. Ba wani ne zai saka ba, sallar nan ba ta farilla ba ce, sallah ce ta nafila. Kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, dan adam ba zai gushe ba yataqarrabu ilayya bin nawafil, yana kusanta ta, yana aikata nafiloli, hatta ahabbtuhu, har sai na so shi. Ita sallar dare nafiloli wa'annan suna sa Allah subhanahu wata'ala ya soka ne, suna jawo soyayyar Allah. In ko Allah ya soka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa idza ahabbtuhu, Allah ya ce in na so bawana, ji Annabi, sai ya ce kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi, sai in zama jinsa da yake ji da shi, ba zai taba jin abin da Allah bai da shi ba, duk abin da zai ji sai abin da Allah yake so. Wa yaduhu allati yabdishu biha, sai in zama hannunsa da yake kamawa ba zai taba kama abu sai abin da Allah ya da shi. Wa rijluhu allati yamshi biha, sai in zama kafafunsa da yake takawa da su ba zai taba takawa ya je gurin saban Allah da kafarsa ba. Da haka in Allah yana son bawa to komai zai zo maka mai sauƙi. Yasa wani malami yake cewa idza sahha minkal wuddu Fal kullu hayyun wa kullu alladhi fawqa at-turabu turabu. In dai alaƙarka da Allah, soyayyarka da Allah ta zama tana da kyau, alaƙarka da Allah ta zama mai kyau, to fa kullu alladhi fawqa at-turabu turabu. Karka damu, duk ma wanda ya ce baya yi da kai, ɗan kwanaki ne zai zama ƙasa. Kai dai yi ƙoƙari ka gyara alaƙarka da Allah. Ba kuma yadda za ka gyara alaƙarka da Allah ɗin nan sai ta hanyar gyaran zuciyarka, da sallah da daddare tana gyara zuciya. Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala yake cewa a cikin littafinsa Zammul Hawa, ya rubuta littafi wajen mujallar ɗaya da yake magana akan kyamar son zuciya. Yake cewa ita wannan zuciyar da gani, in baka tilasta ta gurin aikin alkhairi ba, za ta yi ba. Saboda innan nafsa la'ammaratu, ammara ce da munanan ayyuka, sai ka tilasta ta. Sai ya ce inna Allah subhanahu wata'ala khalaqal qalba litakuna awwala mahallan li dhikrillah. Shi yasa Allah ya halicci zuciya dan ta zama farkon mataki da mutum zai dinga ambatan Allah a ita. Farkon mataki da mutum zai dinga ambatan Allah a gurin. Sai ya ce fa ammara hannasu bi shahawat. Amma dukkan mu yanzu sai muka cika zukatanmu da soyayyen zuciya. Duk abubuwan da Allah ya ce mu yi, to ba su za mu ba. Duk abubuwan da aka ce kar a yi, ba haka za mu ba. Annabi ya ce hujifatun nar, an kewaye jahannama bi shahawati, da abubuwan da zuciya take so. Amma aka kewaye aljanna da abubuwan da zuciya ba ta so. Sai yake cewa to wannan san zuciyar da muka sa wa kanmu, ta yaya za mu cire shi? Sai ya ce wasabilu ila mahawi shahawat bi amraini. In dai ni ina so, kai ma kana so, mu muna so mu cire son zuciya daga zukatanmu, ta hanya guda biyu ne kawai. Yace hanya ta farko, imma kaufin min liqa'illah wa imma shauqin min liqa'illah. Ko dai kaufin min liqa'illah, tsoron haɗuwa da Allah, ka dinga jin tsoron haɗuwa da Allah da wayannan abubuwan, to shine sai ya zama cewa ka cire wa kanka wannan abun. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa fa amma man khafa maqama rabbih, to wana an nafsa anil hawa. Sai ka hana zuciyarka tana so kai bacci, ka tashi kai sallah da daddare. Wana an nafsa anil hawa, ya hana zuciyarsa wannan abun, to me makomarsa? Fa innal jannata hiya al ma'awa, aljanna ce makomarsa. Wa imma shauqin min liqa illa, ko kuma shauƙin kana son ka haɗu da masoyinka Allah, to ta yaya? Shine yake cewa ala tara, baka gani, idza dana ar-rajulu ila baiti man yadurahu, in mutum ya kusan zuwa gidan wanda zai kai masa ziyara, raja abadanuhu, sai ya kalli rigarsa, wa hazzaba siyabahu, ya gyaggyara tufafinsa, ya ce haka za huwa al-qudumu ila Allah, haka zuwa gurin Allah ma yake. Sai ka ciccire wa'annan dattuttukan na zuciyarka. Haka Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya karfafe mu a wannan Ramadan din, da tun a yau mu gyara, mu zamanto cewa mun yi himma, mu zama muna da himma. Shi Ramadan ɗin nan in ma baka yi ba zai huce, dan haka gwara ma kai. Faɗa amul mautu fi amrin haqirun kaɗa amul mautu fi amrin kabirun. Mutuwa mutuwa ce guda ɗaya. Dan abin da zai kashe kaɗan kaɗan da babba duk abu ɗaya ne, duk sunanta mutuwa. Da haka idza gamarta fi amrin sharifin bima wala taqna bima dunan nihaya. In aka shiga cikin Ramadan ɗin nan al'amari babba, to kar ka yadda da abin da sai ka ji a ranka ko Ramadan bai dawo ba kai ka ci riba. Kowa ya ji a ransa wannan Ramadan da za a shiga, in an tafi ko wani bai dawo ba kai da ba za ka da nasari ba. To haka wannan malamin yake ce maka idza gamarta fi amrin sharifin fala taqna bima dunan nihaya. Kar ka kasa da abin da ba shine abin da ke. Dan haka ka sa wa kanka cewa za ka yi, ka ji cewa za ka iya, kawai za ka iya. Tunda za ka iya to kawai kai. Amma in ka ji cewa ba za ka iya ba, to shikenan Allah ba zai taimake ka ba. Allah subhanahu wataala yana cewa a hadisin ƙarshe da zan faɗa, Allah yana cewa a hadisul qudsi, ana inna zanna abdi bi, ina yadda bawa na ya zace ni. In ka zaci kai ba za ka iya ba, wallahi ba za ka iya ba. Amma in ka ji za ka iya, to Allah shi kuma zai tashe ka. Ya ishe ka misali, baban annabi Yusuf, babansa shi ya fara zaton cewa in an tafi, in an jima za a dawo a ce Annabi Yusuf kura ta cinye shi. Inni akafu an tazhabu bihi wa akafu an ya'kulahu dhi'bu. Sai kuma gashi Allah ya ce waja'u abahum isha'an yabkuna, kuma sun ce din an cinye shi, kuma shi ya fara zaton haka, saboda haka yi wa Allah zato. Amma da aka kwana biyu fa sai ya ce inni la ajidu riha Yusuf, kai wallahi yau har ƙanshin Yusuf ina ji, saboda zaton da yau Allah. Kuma kafin rana ta faɗi sai ga kuma Yusuf din ya dawo. Kai ma haka ya kamata kai. Barakallahu fikum wa jazakumullahu kullu khairin ala husni istima'ikum. Gaskiya wannan guri ba abin da za a ce sai dai Allah Ubangiji ya saka wa duk wani wanda yake ba da gudunmawa alkhairi. Kuma wannan shine dama abin da Larabawa suke cewa watrukul asra qabla rahim. Yi ƙoƙari ka dan bar wani abu kafin ka tafi. A unguwarku ya zamanto cewa ka assasa wani abu. Me za ka koma yau in ka koma wa Allah a gidanku mai kabari na alkhairi, A unguwarku me ka assasa na alkhairi, me wani abu kai wanda koda ka tafi da Allah ya ce inna naktubu ma qaddamu wa asarahum, shine abubuwan da mutum ya fana alkhairi na baya. Da haka kowa ya kamata ya koyi da irin wannan abubuwan. Annabi na cewa addallu alal khairi ka fa'ilihi, wanda ya nuni zuwa alkhairi kamar wanda ya aikata ne. Da haka ba abin da za a ce musu sai Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, da duk wanda yake ba da kwandalarsa da kuɗinsa da lokacinsa, Allah Ubangiji ya sa wa kowa alkhairi a cikin abin da ya bayar. Allah Ubangiji kuma ya mayar wa da duk abin da mutane suka ciyar suka bayar, Allah ya mayar musu ninkin ba ninkin. Kuma shine amfanin dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya ba ku dukiya ne mustaklifina, ya sa ku kalifanci a kai. In ma ba kai aikin alkhairi ba, in an jima zai ƙwace ya ba wa wani. Shi yasa Allah sai ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Nawa ka sani da suna da shi, yanzu suna nadamar me yasa ba su ba. Nawa ka sani da suna da shi suna cewa da sun sani yanzu sun ɗauki nauyi an zo an yi karatu a masallaci, me yasa kuma ba za ka taimaka ba ko yaya ne? Baka san nan gaba me Allah zai maka ba. Dan haka wanda zai tako ya zo shi kuma ba ƙaramin alkhairi yake kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce malta masa duk mutumin da ya hau hanya yaltamisu fihi ilman man sadaka dariƙan, wanda ya bi hanya da yake bin ilimi ya taka ya zo, Allah subhanahu wataala mala'iku suna shimfiɗa fukafukansu yana tafiya akai. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama inna lillahi mala'ikatun sayyahina. Allah yana da mala'iku masu neman irin wannan gurin, su kawai yawo suke, a ina ake ambatan Allah, su je su kai wa Allah rifo cewa da wane da wane da wane suna gurin a zaune. Allah ya ce me yasa suka zo? Don su fahimci addini. Me suke so su fahimci addini? Su aiki da shi. Saboda Allah ya ce inni ushidukum, na shaida muku qad gafartu lahum, din na yafe musu. Haka zuwa irin wannan abubuwan ta haka zaka ribaci rayuwar gaskiya, ta haka zaka zo ka ƙara ribatar rayuwarka. In an karanta ayoyin Allah, an faɗi maganganun Annabi sallama, ka ji imaninka ya ƙaru. Haka Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Haka Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi, da waɗanda suka shirya, da waɗanda tun ranar farko ba su taɓa fashi ba, da waɗanda ma suka zo uzuri ya tafiyar da su. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi, da duk wanda ya kashe kuɗinsa a kai, Allah Ubangiji ya maiwa da kowa alkhairi. Ƙasar mu kuma Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya. Ƴaƴanmu Allah ya ba mu ikon yi musu tarbiyya. Amanar da Allah subhanahu wataala ya ɗora mana, Allah ya ba mu ikon sauke ta. Duk wani wanda yake da wata buƙata, Allah maɗaukakin sarki kowa ya san buƙatarsa a cikin mu, Allah Ubangiji ya biya wa kowa buƙatarsa ta alkhairi. Allah mun zauna a masallacin nan duk muna so mu fahimci addinin Allah. Allah mun yi tawassali da wannan zaman da muka yi, Allah Ubangiji ka yafe mana duka kunakuranmu. Allah kowa a cikin mu yana da buƙata, Allah mun yi tawassali da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka, Allah Ubangiji ka biya wa kowa buƙatarsa ta alkhairi. Allah ka biya wa kowa buƙatarsa ta alkhairi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.